Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Wani ɗan uwan Bello Turji ya bayyana gaskiya, ya tona masa asiri akan irin abubuwan da yake aiwatarwa na ta'addanci a yanzu haka. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, wannan saƙon gaggawa ne zuwa ga Bello Turji ga kuma mutanen ƙasar Najeriya gaba ɗaya. Haka zalika, mai sauraro, ne ya kasance kai ɗan ƙasar Nijar ne ko ɗan ƙasar Mali ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso, to kai ma fa yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu, sakamakon yadda mutane da yawa a yanzu haka suke jin tsoron harin ta'addanci da kuma 'yan Boko Haram. Domin a yanzu haka, mai sauraro, ka san cewa ƙasashe da dama abin da yake ƙara tsorata su kenan a yanzu haka shine rashin tsaro da kuma irin yadda 'yan ta'adda suke kawo farmaki a koda yaushe. To wannan bidiyo bidiyo ne mai mahimmanci wanda ya kamata a ce ka tsaya ka saurara, ka ji abubuwan da suke faruwa a yanzu haka. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo maka cikakkun labaran ka saurara. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa suna jin irin abubuwan da Bello Turji yake aikatawa a yanzu haka na ta'addanci. Kamar yadda mutane da yawa a kodayaushe fatan su shine su ga cewa an samu sulhu tsakanin 'yan ta'adda da kuma mutanen gari, sakamakon yadda a kodayaushe, mai sauraro, ka sani burin mutane shine su ga cewa sun zauna lafiya. Duk wasu hare-hare da ake kawowa na ta'addanci ya zamto an daina kawowa. Sai dai kuma wasu da yawa suna ganin cewa idan har ka ga an daina kawo hari a cikin ƙasashe da dama, to tabbas sulhu aka yi tsakanin 'yan ta'adda da kuma mutanen gari. Sai dai kuma a yanzu haka a koda yaushe fa kullum abin ƙara gaba yake tsakanin 'yan ta'adda da kuma mutanen cikin gari, wanda a yanzu haka, mai sauraro, za ka ji wani cikakken bayani da wani ɗan uwan Bello Turji aka bayyana ya fito ya yi a kan Bello Turjin, wanda wannan saƙo ne na gaggawa wanda ya kamata a ce kowa ya saurara, domin a yanzu haka ya tona masa asiri akan wasu al'amura da yake gabatarwa na shirin ta'addanci a koda yaushe. Muna fatan Allah ya tona asirinsa ya kuma sa ya shiga hannu. Amin summa amin. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga waɗannan cikakkun labarai, ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu dangane da wannan lamari. Amma muna ƙara tuna maka dai, mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
To jama'a, maganar da nake so in fara yi akai shine akan wannan kashe-kashen da yake damuwar mu a Najeriya, kuma yankin Arewa. Yankin Arewa. Saboda na ji wasu suna magana akan cewa an ce ana wani kashe-kashe a yankin kudu. To wannan maganar kawai manyan mu ne suke so su ɓatan mu 'yan Arewa da hankali. A ɓatan mu da hankali, a juya mana kai wani guri gaba ɗaya. Amma yau hatta da jaririn da aka haifa jiya, ba yau ba, jiya. In Allah da aka tambaye shi ina ake kashe-kashe a Najeriya, ya san ina ne ake yi. Arewa mu ake kashewa. Duk wata alloba da za ta zo a Najeriya, a Arewa take tarewa. Ban taɓa ganin yau wani abu wanda aka ce na masifa ne wanda ba Arewa ya ajiye kayansa ba. Babu shi. Saboda haka mu talakawan Arewa, jama'a ku yi haƙuri, talakawan Arewa. Ya kamata mu hankalta mu gane fa gefe. Yanzu misali akwai yan uwanmu waɗanda ba su da matsugnin zama. Sannan ku sani, hatta da ku manyan Arewa, ina jan kunne gare ku. Kowa ba ne ni kuma ban isa in sa ku dole ba, amma wallahi ku sani Allah yana kallon ku, Ubangiji bare bar ku ba. Kuma wallahi duk wanda yake da hannu akan wannan abun, idan Ubangiji ya ƙyale ya yi shiru, wallahi ba tsoron ku ne Ubangiji yake ji ba. Kuma wannan abun wallahi sai Allah ya karɓi addu'a, wataran sai Allah ya karɓa. In ma bai ansa ba a nan, a lahira wallahi za ku ga sakamako. Wallahi za ka mutu, za ka bar dukiyar da aka tara maka.
Ta hanyar kidnapping ɗin aka baka, za ka mutu ka bar dukiyar da ka sata ta akawun ɗin gwamnati. Jama'a, duk wanda yake musulmi ya san wannan abun hukunci sai an yi shi dole. To dan Allah jama'a, mutum ya san wannan abun sai za a yi mai hukunci a kai ne, kuma mutum mu dage mu dinga aikatawa. Arewa, ku kaddarta cewa shin wannan satar da kuke yi a asusun gwamnati bata ishe ku ba, har sai kun hada da a zo a dinga kashe musulman Najeriya, kuma ana ebo kuɗin su ana kawo muku? Musamman kai Bello Turji, kai da kake musulmi, saboda dole mu kira ka a musulmi, saboda kai musulmi ne kuma ka taso daga yankin musulunci, sannan sunan ka ma na musulmi ne, duk da ban waye ka ba sosai. Ya kamata ka tsaya kai karatun ta natsu ka gane wannan abun. Wallahi duk waɗanda suke saka wannan abun, yau rana guda ka juya ka je gidan ɗaya daga cikinsu, ka ɗauko ɗansa ko matarsa gabansa ka yanka shi, ka ga me zai faru garewa shi wannan wanda yake jagorantar ka akan wannan abun da kake aikata. Ko kuma kaddarta kai yau misali ni in zo ko wani ya zo ya sa hannu ya kashe ka ya tafi, tsakaninka da Allah a ranka kana da yaƙini akan cewa idan muka je lahira Ubangiji ba zai min hukunci akai ba? To na ji, in har ka tabbatar da abin da na faɗa gaskiya ne, to kai da ka zo ka kashe mutanen da baka iya lissafa su, kuma saboda rashin tunani da rashin ganewa, mutanen nan fa waɗanda kake zaune a cikinsu ‘yan arewa, kuma kai ma ɗan arewa ne, musulmi, kuma kai ma musulmi ne. Saboda mi? Rashin ilimi yake damuwan mu gaba ɗayan mu. Dan inda akwai ilimi, yau ɗan arewa ba za a ɗauko ka a ce ga harkar kwangila za a baka ta kashe mutane ba, kuma a ce 'yan arewa za ka kashe. In mutum yana da tunani fa ya gane abin da yau kaddara misali ku wannan ƙungiyar taku misali ta 'yan kidnapping, muna ƙara zato akan cewa mafi yawancin ku kaso 90 cikin 100 'yan arewa ne suke wannan kashe-kashen. To ku kaddarta yau kun kashe Fulanin da arewa gaba ɗaya kun kashe, Hausawan da muke da su a arewa kun kashe su, ina za ku zauna? Ina za ku je ku zauna? Cikin jejin da za ku zauna babu Bahaushe a arewacin Najeriya, kowane gari babu. Babu Bafulatani a arewacin Najeriya, kowane gari babu. Iya gudun ku cikin daji za ku zai ku zauna. To waɗannan da kuke suke sa ku, ba ku san manufarsu ba ne? To idan ba ku san manufarsu ba, bari a nuna muku, a gaya muku abin da suke manufarsu, duk da ilimi na bai kai ba. Wallahi manufarsu ku gama yi musu aiki, ku rage abin da za ku ragewa, su zo su kashe sauran da mu da ku gaba ɗaya. Saboda me? Kowa ya tabbatar da cewa arewacin Najeriya ta fi ko'ina yawa a Najeriya. Sannan ba za su iya yaƙa arewacin Najeriya kai tsaye ba tare da sun haɗa da 'yan arewa ba. To wallahi Bello Turji, bari in gaya ma wani abu. Wallahi in dai ka saurari wannan bayanin, ya kamata in ka je za ka kwanta ka yi la'akari akan wannan abin da na gaya maka. Ni ban san ka ba kuma ban waye ka ba, amma dan Allah ka tsaya ka duba akan wannan maganar da na gaya maka. Ka duba akan cewa shin yau kana wannan kashe-kashen, na san cewa ba za ku iya kashe arewacin Najeriya ba, amma ka kaddarta a ranka yau kuna wannan kashe-kashe, a waye gari kun kashe kowa a arewa. Tsakaninka da Allah za ka iya dawowa kudancin Najeriya ka zauna a cikin su ƙyale ka? Za ka zauna cikin su ƙyale ka? Bayani ni da nake zaune a yankin su yanzu haka, wannan saƙon da nake turo ma a yankin su nake. Kana sanar da cewa duk lokacin da na fita bayan na biya haraji na gwamnati, duk unguwar da na zagaya na fita aikin ka zo, Bahaushe za a duba sai ya ba da 200 ko 300 sannan zai wuce. Amma kana tare da ɗan uwansu gashi kusa da kai, shi ma ya fake shi ba. Saboda menene? Saboda shi ɗan gari ne. Yanzu Bello Turji, ka duba ka gani a arewacin Najeriya, kai yawo arewacin Najeriya, akwai jihar da kaga ana zuwa ana karɓar ₦200 biyu a hannun yare wanda zai hayo? Akwai wannan jihar da ka san ana musu wannan abun? To yana da kyau ka fito ka yi mana bayani mu sani tun daga nan.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Domin mutane da yawa babban burinsu a koda yaushe shine su ga cewa an kawo ƙarshen wannan ta'addanci a koda yaushe wanda muke fama da shi.
Haka zalika kuma mutane da yawa a yanzu haka burinsu shine su ga cewa duk wasu haɗin kai da ake so a yanzu haka an ƙara samun wannan haɗin kan, wanda mutane da yawa a yanzu haka suna alfahari da waɗannan haɗin kai da ake fama da su a yanzu haka. Sakamakon yadda wasu da yawa a yanzu haka burinsu shine duk wani haɗin kai da ake samu tsakanin al'umma a daina samu. Sai dai kuma 'yan ta'adda a koda yaushe, ka san cewa mai sauraro, idan har aka daina samun wannan haɗin kai tsakanin al'umma, musamman mutanen gari da kuma shugabanni, to tabbas ka san cewa a nan 'yan ta'adda za su samu galabar kawo hari cikin ƙasa, wanda a yanzu haka mutane da yawa ba su da burin wannan a ci gaba da kawo farmaki a cikin ƙasashe. Burin mutane a koda yaushe shine su ga cewa an zauna lafiya, haka zalika kuma a ringa kama 'yan ta'adda waɗanda suke kawo farmaki. A yanzu haka mai sauraro, wannan saƙo da ka saurara, na san cewa ka ƙaru da wasu al'amura, haka zalika kuma ka ji wasu al'amura waɗanda baka san da su ba a yanzu haka, domin mutane da yawa burinsu shine a koda yaushe su ga cewa a koda yaushe asirin 'yan ta'adda yana tonuwa. To a yanzu haka kamar yadda kuka ji, wannan shine shugaban 'yan ta'adda, wato Bello Turji. Duk waɗannan maganganun da aka yi an yi ne a kansa, wanda a yanzu haka wannan saƙo ne saƙon gaggawa zuwa gare shi akan irin abubuwan da yake aiwatarwa na ta'addanci a koda yaushe, na kashe-kashen mutane da yake yi a koda yaushe. Muna fata Allah ya tona asirinsa. A yanzu haka mai sauraro, kana ganin cewa wacce hanya ya kamata a bi domin maganin irin waɗannan abubuwa da suke faruwa a yanzu haka na harin ta'addanci, da kuma ta yadda za a bi a kama 'yan ta'addan da suke kawo farmaki a koda yaushe a cikin waɗannan ƙasashe namu? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda aka saurari waɗannan labarai a halin yanzu mai sauraro. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Sai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.